Daga ji kun san dai wace ce, kuma ga ta tada lokaci yayi na dawowa cikin wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. To maudu'inmu na yau da za mu yi da jarumanmu, wato Amina Lawan. Maudu'inmu na yau shine akan waƙa. Kun san mawaƙiya ce, tana waƙa, duk mai son waƙar biki ko ta suna ko ta birthday ko ta siyasa, komai da ruwanta.
Haka ne, wannan haka yake.
Amina, kin zama yanzu ga acting ga waƙa kenan. Ki waƙa ki acting.
Sosai ma.
Komai da ruwanki.
Ka san an ce sana'a goma maganin mai gasa.
Gaskiya ne. To yanzu jarumanmu, muna so ki gaya masu kallon ki adadin waƙoƙin da kika yi.
To, gaskiya waƙoƙi suna da yawa. Faɗar su ma, aƙalla dai yanzu za a iya samun kamar guda 50 haka a ƙasa.
Waƙoƙin da kika yi. Da na biki da na suna da na birthday da na siyasa.
Yawwa.
To amma a cikin waƙoƙin nan da kika guda 50, wacce ce bakandamiyarki a waƙoƙin nan, wa kika yi wa ita?
To yanzu dai wadda na yi wa ita ta ƙarshe ita ce wadda nake ji da ita, kuma gaskiya dai a cikin waƙoƙina ban taɓa jin waƙar da ta kwanta min a rai irin wannan waƙar ba. Kuma ina ji da ita, kuma ina ji a jikina wannan waƙar insha Allahu za a sha mamaki.
Za a kwashe kenan an kai ta?
Yawwa, baya ga haka ma kuma sannan ina ji a jikina in Allah ya yarda wannan waƙar za a samu alkhairi, kuma kowa zai ji daɗi.
Wa aka yi wa wannan shahararriyar waƙa da kike jin daɗin ta?
To akwai wani babban mutum. Ana ce mishi Major Janar Muhammad Tasi'u Garkuwan Gumel. Shi ne wa waƙar.
Ya amshin wannan waƙar yake?
Kana so ka ji kenan?
Ba ma ni ba, masu kallon ki masu sauraron ki suna so su ji.
To, garkuwan Gumel mu gaida ikon Allah. Muhammadu Tasi'u muna gaishe ka. Mejo Janar jinjina a gare ka. Garkuwan Gumel Muhammadu Tasi'u zaki ƙwarai.
Din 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 waƙar din kiɗan da baki kenan.
Yawwa, haka yake.
To haka kika yi wannan waƙa kenan. To yanzu ko baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa, masu kallon ki masu sauraron ki ai za su so su ji.
A gaskiya ba zan iya faɗan baiti na ba saboda baiti na mai tsada ne. A haka ma yanzu kawai na yi katsalandan ne na gaya muku, amma waƙa bata ma riga ta je hannunsa ba. Ko dai yanzu na riga na gaya muku ne don duk ku ɗan ji so mun taɓi. Sai dai da yake waƙa guda biyu ce, zan iya gaya maka amshin ɗayar waƙar ita ma.
To muna jin ki kuma muna saurare.
Mejo Janaral Muhammad Tasi'u Ibrahim mai girma garkuwan Gumel muna taya murna baba maza har mata. Da yake an masa wani naɗi ne na garkuwan Gumel ɗin. To naɗin bai daɗe ba sosai. To shi sa ka ji ina sako taya murna a ciki. Naɗin garkuwan da aka yi.
To yanzu waƙar ni kin gani kuma DZ Hausa TV babu waƙar da nake so a waƙoƙinki irin waƙar da kika yi wa jaruma Hadiza Gabon. Ni wannan waƙar kullum har baitukanta sai da na riƙe.
Allah sarki.
Saboda ni waƙar gaba ɗaya ta min daɗi. Amshin ya mini, sannan yadda aka yi kiɗan da yadda aka yi bidiyos ɗin waƙar ya yi min daɗi sosai.
Haka ne.
Amma yanzu masu kallon ki za su ji amshin waccan waƙar wacce kika yi wa jaruma Hadiza Gabon.
To amma in baka manta ba ai a baya na taɓa yi maka amshin.
Kin yi ta kuma har kin ba da ita ma an saka a DZ Hausa TV. To yanzu ba masu kallon ki ko da sun manta yanzu ba saki ɗan tayar da su ba.
To. Gabon ki riƙa mu je sarauniya kuma adala.
Din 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 din.
Sarauniyar mu ta Kannywood ni ban ga kamar ki ba. Hadizatu Gabon, Hadizatu tauraruwa a Kannywood gimbiya. To gashi na ɗan tashe ka ai.
Eh, gaskiya ne, wannan maganar taki haka take. To yanzu misali idan muka ce ki wa tashar DZ Hausa TV waƙa, za mu samu kenan?
Insha Allah.
To a rubuta kenan?
A tsara abu, A rubuta shi a wannan ɗin shi yafi, amma ka ce abu a lokaci ɗaya kai tsaye ba zai samu yadda ake so ba gaskiya.
Allah jaruma.
Haka ne.
To yanzu misali a waƙoƙin nan da kika yi dai, kin kai shekara nawa kina gudanar da harkar ki na waƙa?
Gaskiya aƙalla yanzu na kai shekara 3.
Kina gudanar da aiki na waƙa kuma an samu nasarori a kanta.
Sosai ma kuwa.
To wane nasarori kika samu yayin da aka ce kina gabatar da waƙoƙi?
Ka san abin sirri ne, akwai nasarori da yawa daga ɓangaren jama'a da kuma ɓangaren yanayin samu na aljihu.
Kowane ɓangare dai akwai nasara a kai.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai ba abin da za mu yi, sai dai mu yi wa Allah godiya. Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ƙara buɗa mana, kuma ya ƙara ɗaukaka mu akan harkokinmu na alkhairi.
To yanzu misali, duk wanda yake buƙatar waƙa, wane mataki ya kamata ya bi?
Mataki na farko shine ya bi ta hannun DZ Hausa TV. Wato mai channel ɗin DZ wato Ahmad Safwan DZ Hausa.
Hausa TV. DZ, eh.
Idan ta ɓangaren YouTube ne channel ɗin nan aka ga abubuwa na ake buƙatar waƙa ta. To aka biyo ta hannun DZ Hausa TV Ahmad Safwan.
A yi magana.
A yi magana, zai sanar da ni saboda muna tare da shi.
To yanzu a faɗo lambar wayarsa kenan, ita ce 070 60 74 55 74.
Confirm. Haka ne.
Haka lambar take, ko kuma 0h135 0274. Menene ƙarshen ne? Kin san abubuwan ne, amma dai za mu sata akan.
Eh, ya kamata dama a sa shine ma abu mafi sauƙi wanda kawai ko ta ana gani za a iya ɗauka, ba wai wani wahala za a sha.
To ba damuwa, za mu sa lambar waya ga mai buƙatar waƙar biki ko suna ko ta siyasa. Duk wanda kake so ka yi magana, jaruman mu Amina Lawan za ta gabatar da wannan shahararriyar waƙa.
Na gode, na baku lafiya.
To mun gode da wannan 'yar tattaunawa da muka yi da ke.